Zaɓen da aka yi na Bungudu Maru Federal Constituency shekarar 2023, ni Nasiru Alhaji Sani na Federal University Gusau, an associate professor of chemistry, hereby, okay, na tabbata a zamantowa ta returning officer na wannan zaɓen na Bungudu Maru Federal Constituency wanda ya aka yi a 25 ga watan February na 2023, cewa wannan zaɓen an yi shi, sannan 'yan takara sun samu ƙuri'u kamar haka. Ɗan takara na farko shine Sabitu Yusuf na ADC, yana da ƙuri'a 140. Sagiru Abubakar na ADP yana da ƙuri'a 284. Abdulmalik Zubairu na APC yana da ƙuri'a 37,852. Maniru Yahaya na APGA yana da ƙuri'a 206. Umaru Abdulrahman na APP yana da ƙuri'a 68. Hamza Abdul Dangulbi na Labour Party yana da ƙuri'a 99. Mai Shanu Shehu na NNPP yana da ƙuri'a 1,180. Barau Alhaji Garba na NRM yana da ƙuri'a 185. Ahmad Shehu na PDP shina da ƙuri'a 25,393. Abubakar Garba Kanoma na SDP yana da ƙuri'a 45. Cewa Abdulmalik Zubairu na jam'iyyar APC, kasancewa ya cika ka'idoji na doka, so kasan zamana na returning officer na wannan zaɓen, na ayyana shi a zaman wanda ya yi nasara ga wannan zaɓe. Assalamu alaikum.
Kuma kamar yadda ka sani, kuma kowa ya shaida da cewa ɗan takarar jam'iyyar APC, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, Allah ya bashi nasara da gagarumin rinjaye na ƙuri'a wajen 12,000 da wani abu. Wannan ba wani abu ne ba, ya ta'allaka da irin alkhairan da ya shuka a wannan yanki namu. Kamin ya zama ɗan takara, da shi da wanda a bisa bambanci ma ya wuce a misalta, domin ayyuka da ya na alheri gabanin wannan zaɓen nashi. To ko da majalisa ya ta yi su, alhamdulillah mun gamsu da wata ciki insha Allah. Saboda muna koyi ga sauran 'yan takarkari su yi koyi da irin halayen shi da kuma ƙoƙarin da jajircewa shi ga al'umma da yake wakilta Allah.
Ranka dai, akwai zaɓe na mai girma gwamnati ta gaba. Menene kiran ka ko shawarar ka ga 'yan wannan jam'iyya ta?
To, kiran mu ga mutane ko kuma 'yan jam'iyyar APC da zaɓen gwamna mai zuwa, Allah ya nan kwana 10 sha wani abu, muna kira gare su su zo su jajirce a tabbatar da nasarar mai girma gwamna. Su sani cewa duk ɗan jihar Zamfara kuma mai kishin jihar Zamfara, to wajibi ne zai zaɓi mai girma gwamna. Kuma su sani dukkan mutanen da suke cewa ba su gwamna ko su yi wani su buƙatar ta biya, to aiki na gare, domin waɗanda aka zaɓa za su je Abuja su basu. 'Yan Abuja ba sai ɗaukar nauyin su, mutum da ke ɗaukar nauyin su, kuma shi adda gwamna, kuma shi zai ɗaukar nauyin su, ba waɗanda Abuja ba. Saboda haka 'yan Abuja su dawo su jajirce wanda muka samu biyan buƙatar su domin a tallafa a kai mai girma gwamna buƙatar sai Allah.
To, bari mu je ta bakin kantoman karamar.
Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo daidai wannan lokaci kuma ya ba mu wannan gagarumar nasara na cin zaɓe wanda ɗan uwanmu Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan. Tabbas za mu yi unwani da waga dama mu miƙa godiyanmu ta musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maru da Bungudu bisa ga jajircewa da sun kai, sun ka fito kwansu da kwarkwata, sun ka zaɓi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kuma aka ba da rinjaye mai ratar gaske. Za mu yi umarni kuma da wannan dama mu yi kira gare su, zaɓen da a gare mu na gaba na gwamna da 'yan majalisar jiha, su hito kwansu da kwarkwata su, mu sake maimaita abin da muka yi kuma hiye da abin da muka yi, domin mu ga cewa mai girma gwamna ya samu cikakken nasara a zaɓe a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Zan kuma yi amfani da wannan dama in yi godiya musamman ga mutanen mazaɓata ta Ɗan Gulbi da mutanen mazaɓar Ɗan Kurmi da mutanen mazaɓar Kuyambana da Ɗan Sada.
Buɗe bakin ka.
Ce a saurara yanzu.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba abin da mutum zai ce alhamdulillah, Allah ta'ala da ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci da aka tabbatar da wannan nasara da Allah ya bamu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya ga al'umma da suka hito kwansu rubuta, suka jiwa mana wannan ƙuri'a, kuma suka riƙe, kuma suka tabbatar da abin da suka jewa Allah an tabbatar da shi. To ba abin za mu ce mu ce Allah ya saka mu alkhairi.
Amin.
Allah ka sa wannan abin da suka yi zai amfani mu, zai amfani al'umma mu, zai amfani addinin mu.
Amin. Amin.
To, kasancewar akwai zaɓe na gaba nan da sati 2, ban sani ba ko akwai ƙarin haske da kira da kuma jajirce da kai har ka shiga lungun sako, a za ka ci gaba da haka domin samun nasarar sauran 'yan takara tun daga shi mai daraja gwamnati, 'yan majalisun dokokin jihar Zamfara?
A insha Allah, duk ƙoƙarin da muka yi yanzu na ganin Allah ya ba mu wani nasara, za mu lunka shi in Allah ya so yarda. Ganin zaɓe na gaba mun samu nasarar ta fi wannan, saboda ga kowar kuwa gani an samu matsaloli ƙwarai da gaske wurin ba da kayan zaɓe. Wasu runhuna ba a fara zaɓe ba sai kusan ƙarfe 2. To amma yanzu insha Allah na san duk runhuna da aka fara zaɓe ƙarfe 8, to ƙuri'un da za a samu za su lunka ƙuri'un da aka samu wani lokaci.
Insha Allah.
Kuma Allah ya so da za mu sake zagaya mu tabbatar da cewa mun yi godiya ga al'ummar mu, kuma mun sake neman alfarma gare su to sake to su jiha mu wannan jam'iyya ta mu ta APC, ganin gwamnan mu Bello Matawalle da kuma 'yan majalisar mu na jiha sun samu gagarumar nasara ga zaɓe na gaba insha Allah.
Allah ya kaddara.
Abdullahi, kamar da jama'a suna tunawa, lokacin da Allah ya kaddara na je majalisa a 2015, ƙudurina na farko a majalisa shine matsalar tsaro, kuma ce kaddara Ubangiji an samu sauƙi a wancan lokaci, kowa shaida ne. Sun Allah ya so ya yana cikin abin da za mu sa gaba yanzu in mun shiga Allah su ba abin da za mu sa gaba shine a ya za a ƙara samun sauƙi ga matsalar tsaro, al'umma su dawo su ci gaba da hulɗar suka bari suka saba. In suka samu wannan tsaro, aka samu zaman lahiya, duk abin da aka gani ya zama tallafi, Allah ya so da zai wuce kuma zai zama tarihi.
Menene sakonka?
Ta tukuici, ban sani ba ko akwai wani sako ko godiya da za ka yi ga al'umma baki da.
A sakona na musamman dai godiya ta ce ga shi mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle da kuma jagoran mu Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da dukkanin jigajigan wannan tafiya na jam'iyyar APC Gwamnatin jam'iyyar ta APC da kuma su kacokan kansu talakawa da suka hito, ba su ji a rana ba, ba su tsaya magana da abinci ba ko wani abinci, suka tsaya har dare suka ga sun tabbatar da sun ba mu ƙuri'unsu kuma sun yi abin da ya kamata.
Sai da kwamanda.
Ina godiya gare su, Allah ya saka musu alheri.
Amin.
Ai karamcin da mata suka yi mana a wanga zaɓen, na ma tashi wannan magana daga kashi 85, 95 insha Allah.
Allah
Allah ya taya ka riko. Allah ya ƙara ma lafiya mai gida.